Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun sanar da ranakun tafiya yajin aikin sai babu ta gani. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin tattaunawa da 'yan bindiga don yin sulhu da su a jihar Zamfara. Sama da mutane 11,000 cutar mashaƙo ta kama a Najeriya. Mutane 5 sun rasa rayuwarsu yayin da wata mota ƙirar tirela ta bi ta kan ƙaramar mota a jihar Edo. Masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Talata 11 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445, daidai kenan da 26 ga watan Satumba na shekarar 2023. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun wani lafiya. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun sanar da ranar 3 ga watan Oktoba mai kamawa a matsayin ranar da za su shiga yajin aikin gama gari. Wannan yajin aiki da za su shiga ya sha bamban da wanda aka yi a baya na gargaɗi akan halin matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya. Shugabannin ƙungiyoyin NLC da TUC ne suka sanar da haka bayan wani zama da suka yi a yau domin yanke matsaya a dangane da yajin aikin da za su tafi. Yajin aikin da za su shiga zai shafi dukkanin ma'aikatan da ke ƙarƙashin ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC na dukkanin jihohin Najeriya har da Abuja. A cewar ƙungiyoyin, ba su ga wani sauyi ba bayan da suka yi yajin aikin gargaɗi tare da zanga-zanga a baya kan tsadar mai da kuma hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Ƙungiyoyin sun yanke shiga yajin aikin domin tabbatar da samun muradinsu, wanda suka shimfiɗawa gwamnati wasu sharuɗa kan cire tallafin man fetur. Dangane da shirin tafiya yajin aikin da ƙungiyoyin za su yi, gwamnatin tarayyar ƙasar ta roƙe su da su dakatar da shiga yajin aikin. Channels TV ta ruwaito yadda ministan ƙwadago a Najeriya Simon Lalong ke roƙon ƙungiyoyin da su dakatar da shiga, wato da su dakatar da shirinsu na tafiya yajin aikin da suke ƙoƙarin farawa a wata mai kamawa. Gwamnatin Najeriya ta magantu dangane da zargin da gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi na sulhu da 'yan bindiga a jihar sa. Ministan tsaro na Najeriya Badaru Abubakar ne ya sanar da haka. Ya ce sam gwamnatin ba ta da wani shirin yin sulhu da 'yan bindiga kamar yadda gwamnan ya zargi. Gwamnatin ta musanta zargin ne a yau ya bayan da gwamnan Zamfara ya zarge su da yin sulhu, kuma hakan na iya zama mayar da hannun agogo baya a jihar. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi garkuwa da wasu ɗalibai na jami'ar tarayya ta Gusau a jihar a makon jiya. Gwamnatin ƙasar ta ce bata sanya wata ƙungiya ko hukuma tattaunawa da 'yan bindiga ba, a don haka zargin ba gaskiya ba ne. Sannan gwamnatin ta himmatu wajen kuɓutar da ɗaliban da aka sace, kuma ana samun kyakkyawan sakamako a kai. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaro ta ƙasar Attari Hope ya ce shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarni domin ganin an samar da kyakkyawan sakamako wajen ceto ɗaliban. Ƙungiyar malaman makaranta a Najeriya TUC ta buƙaci shugaba Bola Tinubu ya cika alƙawuran da ya ɗauka a kan wato malamai domin farfaɗo da ɓangaren ilimi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Titus Amba shine ya bayyana haka a yau a Abuja bayan wani taron manema labarai da ƙungiyar ta shirya. Taron wani ɓangare ne na ƙungiyar ta yi amfani da shi ganin yadda ake tunkarar ranar malamai ta duniya da aka tsara yi ranar 5 ga watan Oktoba mai zuwa. Taken taron da za a yi na bana an yi masa take da malaman da muke so domin ilimin da muke buƙata. Shugaban ƙungiyar ya buƙaci Tinubu ya cika alƙawuran da gwamnatinsa ta ɗauka akan malamai ta yadda za su samu damar yi wa ƙasa ayyukan da suka kamata. Sannan ya nuna muhimmancin ingantaccen ilimi, wanda ya ce yana da yaƙini ministan ilimi a ƙasar na aiki da masu ruwa da tsaki domin inganta fannin. Masu kallo, labarai kenan kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Instagram, YouTube da TikTok, duka a Matashiya TV, ko Twitter @'yanmatashiya. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku dangane da labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka ku dakace mu. Madalla, barkanmu. Gwamnatin Najeriya ta ayyana gobe Laraba a matsayin ranar hutu ga ma'aikata na ƙasar. Haka na ƙunshi a wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida wanda babban sakataren ma'aikatar ya fitar a ranar Talata wato Litinin a madadin ministan.
Sanarwar ta ce an bayar da hutun ne domin murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gwamnatin ta buƙaci musulmi da su yi koyi da halayen annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tausayi, jin ƙai, soyayya da kuma haƙuri. Sannan ta buƙaci 'yan ƙasar da su yi amfani da hutun wajen sanya ƙasar cikin addu'a, musamman akan harkokin tsaro da sauran al'amuran ƙasar. Kuma gwamnatin ta buƙaci al'umma da su wato da su ci gaba da baiwa gwamnatin shugaba Bola Tinubu haɗin kai domin tabbatar da ayyukan ci gaba a ƙasar. Fiye da mutane 11,000 ne suka kamu da cutar mashaƙo a Najeriya. Mutanen 11,587 ne suka kamu da cutar mashaƙo a Najeriya, yayin da mutane 453 suka rasa rayuwarsu. Hukumar lafiya matakin farko a Najeriya ta ce wato ita ta fitar da alƙalman yayin da ake ganawa da shugaban Faisal Shu'aib a Abuja. Shugaban Dr. Faisal ya ce cutar ta shafi jihohi 19 na Najeriya da suka hada da Zamfara, Nasarawa, Imo, Enugu, Cross River da jihar Neja. Sauran jihohin sun hada da Sokoto, Osun, Gombe, Bauchi, Jigawa, Katsina, Borno, Lagos, Kaduna, Yobe, Kano, sai babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ya ce kashi 73.6 na mutanen da cutar ta kama yara ne da ke tsakanin shekaru 5 zuwa shekara 14. Ya ce hukumar na sane da barkewar cutar da wato ta fantsama a wasu jihohin Najeriya. Sannan suna haɗa kai da jihohi da kuma hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ƙarƙashin wani kwamiti domin yaƙi da cutar a faɗin ƙasar. Mutane biyar ake zargi sun mutu bayan da wata babbar mota ƙirar tirela ta take wata ƙaramar mota mai ɗaukar fasinja a jihar Edo. Al'amarin ya faru a yammacin jiya Litinin a Okpela da ke ƙaramar hukumar wato Etsako East a jihar. Wanda al'amarin ya faru a kan idonsa ya shaida cewar babbar motar ƙirar tirela na kan hanyar ta ne daga Lokoja zuwa Okene, kuma ta bi ta kan wannan ƙaramar mota yayin da suke tafiya. Shaidar ya ce an kai gawarwakin waɗanda suka mutu zuwa ɗakin ajiye gawarwaki yayin da ake kulawa da waɗanda suka jikkata a asibiti. Sai dai jaridar Punch ta yi ƙoƙarin ji daga bakin hukumar kiyaye afkuwar haɗura reshen jihar, amma ba su magantu a kai ba. Amma dai an tabbatar da faruwar lamarin la'akari da sanarwar ta'aziyya wanda shugaban karamar hukumar Etsako East ya fitar. Sanarwar da babban sakataren yada labarai ya sanya wa hannu a yau, an aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu a sanadin hatsarin. Duka duka labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad Tahir, Muhammad Tudun Fulani, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.